Masu yaudara su ci gaba, in an yaudare ka kai ma ka yi.
Eh, gaskiya ni na fi ganin mata sun fi yaudara.
To gaskiya dai samari sun fi yaudara, maganar gaskiya kenan.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. A yau zamantakewa zai tattauna ne akan shin tsakanin 'yan mata da samari su waye suka fi yaudara a soyayya? Sai kasance da mu a cikin shirin wanda ni Fatima Shokacin zan gabatar muku da shi.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallo za su so su san suna.
Eh, sunana Nura Nobila mai gwanjo mai kayan mata, kasuwan bacci, Kaduna.
To shin za ka iya faɗa mana tsakanin 'yan mata da samari su waye suka fi yaudara a soyayya?
Eh, gaskiya ni na fi ganin mata sun fi yaudara. Saboda ni ma na ga yaudara kusan kala uku a rayuwana, wanda ta jijjiga ni kuma na ji zafi sosai kuma ban ji daɗin ta ba.
Amma ba ka ganin su ma mazan suna yaudara?
Eh to, ai shi namiji misali ajizi ne, sai Allah ya hore mai kuɗin aure zai yi. Za ka iya ɗauko magana tiriyan tiriyan, abun ya zo ka samu feluwa, tunda ba kyauta za a baka yarinya ba, wannan ba abun da zai yiwu ba ne, ko ba gaskiya ba? Amma mata su in sun yi niyya, ko baka da ko naira, ai za su aure ka.
A ƙarshe wani irin kira za ka yi ga 'yan mata da samari, musamman ma masu irin wannan hali na yaudara?
Eh, ina ma samari kira misali ga in ka san ba auren yarinya za ka yi ba, ka rabu da ita. Misali in ka san kuma baka da ƙarfin da za ka aure ta, ka bar ta ka bar ma wani ya aure ta. Su kuma 'yan mata an san suna da wanda zai aure su, kar su yaudare ka, su janyo hankalinka, su yi maka ƙarya dan su ringa ansan abun hannunka. Saboda ni an mun irin wannan abun ya kai su uku a rayuwana, ba zan manta da shi ba.
Masu kallo za su so su san sunanka.
So da farko dai suna na Zayyat Muhammad Bello.
Shin ko za ka iya faɗa mana tsakanin samari da 'yan mata su waye suka fi iya yaudara a soyayya?
Eh to, gaskiya mata ne.
Me yasa ka ce mata ne?
Dalilin da yasa na ce mata ne shine namiji yana da option ɗin da zai iya auren mata guda huɗu, amma mace da zaran ta aure mijinta na farko, so shikenan, shine mijinta in dai Allah ya riga ya ƙaddara hakan. So amma menene, za ki ga kana son yarinya amma tana da samari sun kai biyar ko 10.
Ba ka ganin su ma samarin su ma suna da nasu yaudaran, ta yadda za ka ga sun ce ma yarinya za su aure ta, kuma daga baya sai su je su nemi wata su aura?
Eh to, wannan abu ne na Allah, saboda abin da yasa na ce miki abu ne na Allah, za ki ga kamar yadda na gaya miki, su maza dama mata huɗu musulunci ya tanadar za su aura idan Allah ya yi. So amma mace fa dole guda ɗaya ne ya kamata, guda ɗaya ne za ta aura. So amma menene, za ki ga tana da saurayin da yake son ta tsakani da Allah, amma tana tsallake tsallake, shi ita ba shi take so ba, wanda take so kuma ba ta ita yake yi ba. Eh to, maza suna tsallake tsallake, amma shi yasa na gaya miki cewa shi namiji mijin mata huɗu ne, dan yayi wannan ba wai tsallake tsallake ba ne. Gaskiya wannan ba yaudara ba ne.
Masu kallo za su so su san sunanki.
Sunana Khadija Usman.
To Malama Khadija, tsakanin samari da 'yan mata su waye suka fi yaudara a soyayya?
To gaskiya dai samari sun fi yaudara, maganar gaskiya kenan.
Saboda ke mace ne kika ce samari sun fi yaudara ko kuwa?
A'a, ba haka ba ne gaskiya, saboda gaskiya na yi samari kala-kala da yawa gaskiya.
Yasa kika ce samari sun fi yaudara kenan?
Gaskiya haka ne.
To a ƙarshe wani shawara zaki ba samari da 'yan mata, musamman ma masu wannan hali na yaudara?
To gaskiya dai samari da 'yan mata, idan zan ba mu shawara, mu daina yaudara. Idan kana son budurwa, kawai ka so ta saboda Allah. In kuma kina son saurayin ki so shi saboda Allah. Saboda duk abin da za ka yi saboda Allah ya fi.
Sunanka?
Sunana Abu Man Shanana Maƙadul Quddus wa man tururu wa man turara wa man haƙulama.
Shin waɗannan sunan da ka ce, za ka iya faɗa mana tsakanin 'yan mata da samari su waye suka fi yaudara a soyayya?
Garanti wasu na cewa mata, amma gaskiya maza sun fi yaudara, saboda mace in ka aure ta ka ajiye ta a gida, ba za ta ƙara kula wani namiji ba. Amma namiji ko yana da mata ko zai fita ya je ya ci gaba da neman mata. Kin ga maza su ne mayaudara, amma ainihin yaudara yana cikin mata, saboda za ka iya tafiya da matarka, matarka ne fa, amma ta ga wani namiji ya mata, kiga tana mai haka. Wallahi minti nawa ne?
Amma dai ainihi kenan maza sun fi yaudara a soyayya.
Zan ansa miki tambayar nan, amma dan Allah bari in yi loma ɗaya na tuwo, ki haƙuri. Me zai zo?
Na ce ainihi kenan cewa maza sun fi yaudara a soyayya kenan.
Gaskiya ni yanda nake gani kenan, na mata ya fi fitowa, amma ba mugun ɗan iska irin ɗa namiji. Ko na yi ƙarya?
To a Ƙarshe, wani irin shawara za ka ba mazan da suke yaudara da ma matan da suke wannan hali na yau?
Masu yaudara su ci gaba. In an yaudare ka, kai ma ka yi. In ba a yaudare ka ba, ka ji tsoron Allah, ya ka riƙe mutuncin. Amma in an yaudare ka, kai ma ka yaudare mata 100, wannan ba wani abu ba ne. Amma in ba a yi ma ba, kar ka taɓa yi, shine. Amma gaskiya mu maza mu mugayen mayaudara ne.
So su san sunanka.
Ok, sunana Musa Balarabe.
To Balarabe, tsakanin samari da 'yan mata, su waye suka fi yaudara a soyayya?
Kai, gaskiya mata sun fi.
Me yasa ka ce mata sun?
Ok, dalilai na shine mata za ki ga ba sa iya fitowa kai tsaye su faɗan ma abin da yake cikin ransu. A yayin da ka je ka furta kana son su, za su yi amfani da wannan damar su anshe ka, amma da zaran sun samu wanda ya fi ka, za su yi abandoning ɗinka a gefe.
Sunanki?
Sunana Khadija Abdullahi.
To Khadija, tsakanin samari da 'yan mata, su waye suka fi yaudara a soyayya?
To gaskiya a soyayya maza sun fi yaudara.
Me yasa kika ce maza sun fi yaudara?
Saboda mostly wasu mazan za su zo wajenki haka, wani zai zo ya at least ma wani zai zo ƙarya zai zo miki. Kin gane, wani zai sai ya fara jan ra'ayinki, sai daga baya ki tabbatar ki ga ba haka ba ne.
Ba kya ganin su ma matan suna yaudara?
Eh, su ma matan akwai nasu, kamar yadda Bahaushe ya ce in ɓera na da sata, daddawa ma na da wari. Su ma matan su ma akwai nasu, su ma matan su ma suna yaudara.
Amma dai kin ce mazan sun fi yaudara.
Gaskiya mostly maza sun fi yaudara.
To masu kallon mu, daman dai akan ce laifin daɗi ƙarewa. Kun dai ji yadda tattaunawar mu ya kasance da matasa akan wa ya fi yaudara tsakanin samari da 'yan mata. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad. Ni Fatima Shaukatan da na gabatar muku da wannan shirin har ya zo gare ku, nake cewa mu haɗa shiri na gaba.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.